Bariki da kuɗi, kashi na 17. Haidar ya ɗan zara idanu kafin ya ce, "Wurin cin abinci muka shiga, daga nan muka wuce hospital muka dawo gida, babu inda muka je." Daddy ya ce, "Kaga Haidar, idan na ƙara maimaita tambayar nan sai na kafa maka mari. Me yasa an ni ina tambayan ka kana gaya min ƙarya?" Ita ma Samha idanu ta zuba musu tana kallon ikon Allah, saboda Amal bai gaya mata sun je ko ina ba. Haidar kuwa akwai zuciya, ce, "Kaga Daddy, na fita yawo da ɗan uwana shine har wata munafuka za ta saka min ido tana gaya maka ƙarya, ka zo ka saka ni a gaba kana tambaya ta. Ka damu da Aman ɗin ne? Tun dawowarsu gida ko sau ɗaya ka zo ka duba sa ne? Sabgan gabanka kawai kake, sam baka damu da lafiyarsa ba a matsayinka na mahaifinsa. Na tabbatar da a ce mahaifiyarmu na raye da ba za mu fuskanci wannan wulaƙancin ba. Ko da yake ita ma ai haka ka bar ta ta mutu ko a jikinka saboda kana tare da waccan muguwar matar." Haidar ya ƙarasa magana yana tashi zai fita. Daddy ya ce, "Idan har ka fita ranka sai ya ɓaci." Kallon Samha ya kanne ya ce, "Mai sunan mama, ki shirya, gobe direba zai mai da ku gidanku." Yana gama faɗin haka ya juya zai fita, ya ce, "Aliyu, ka same ni a part ɗina, ina jiran ka yanzu." Samha kuwa mamaki abin ya bata, lokaci ɗaya a ce su koma gidansu. Kallon Haidar ta yi kannan ta ce, "Ina kuka tafi ne aka sanar da Daddy?" Nan ya yi mata bayanin abin da ya faru kannan ya fita. Hajiya Sara kuwa gidan Hajiya Karima ta je. Tana gaya mata abin da ke faruwa, yanzu kare take nema. Hajiya Karima ta ce, "Kar ki damu ƙawata, ai muna da karnuka manya a gidan nan. Bari na mai kula da su magana ya baiwa ɗaya maganin bacci, a saka miki shi a mota ki tafi da shi." Sara ta ce, "Kai, godiya nake ƙawata, ya zancen kiyashin gidan nan kuwa, sun mutu ko suna raye?" Dariya Karima ta yi kannan ta ce, Ai na jima da zuba musu abinci, sun tafi inda ba a dawowa." Suka saka dariya. Karima ta ce, "Ni fa yanzu Alhaji a tafin hannuna yake. Kin ga yadda nake juya sakare kamar fanke a cikin ruwan mai? Dole na yi wa boka biyayya saboda ya biya min buƙatuna." Sara ta ce, "Shegiya Hajiya Karima, sai yanzu kika gano dalilin da yasa na daina sallah kenan." Suka saka dariya. Ta jima a gidan kafin aka saka mata kare a mota ta tafi da shi. Da zuwanta
ta shiga haɗa magani kamar yadda boka ya bata umarni. Kare na farka ta bashi wannan nama ya ci, sai ga kare ya fara bibiyar ta. Duk inda ta saka ƙafa yana binta yana kaɗa bindi. Bedroom ɗinta ta ajiye sa, kannan ta fito harabar gida za ta ɗauki wani abu cikin motar ta hango Samha da Haidar suna kwashe kaya suna loda a cikin mota. Kannan aka saka Aman, Haidar ya shiga mazaunin direba. Samha kuwa tana hango Hajiya Sara ta fito cikin mota zuwa inda take, ta ce, "Ah, Hajiya Sara fasika, ya aka yi ne yau dai za mu bar miki gidanki? Idan ke yar halak ce ba shegiya ba, to ki same ni a gidan mijina." Ta juya za ta tafi. Sara ta ce, "Wai farin ciki ke saboda za ku bar gidan nan? To bari ki ji, ni ce nan na saka Alhaji ya ce ku tattara kayan ku, Haidar ya mai da ku can inda kuka fito. Ba iya zuwa zan yi ba, har kwana zan yi a gidan." Samha ta ce, "Ha ha, to sakarya, ki je in kin isa." Ta shige mota suka bar gidan. Sara kuwa ta shige gida.
Bayan sun isa gidan, Samha ta shiga gyara ko'ina duk da ba wanda ta yi ba, kannan ta yi wanka, kicin ta shiga ta haɗa masa abinci. Suka ci, kannan Haidar ya ce, "Anty Samha, ni zan wuce, sai zuwa yamma zan da ki sanar da yaya Najib kun dawo gida." Ta ce, "Insha Allahu zan sanar da Momi, na san za ta sanar da shi." Har bakin mota ta raka sakan nan ta dawo wurin Amal. Ɓangaren Inna Talatu kuwa bata farka ba sai yamma, jikinta na rawa ta shiga kicin ta soma ɗaura girki. Tuwon shinkafa ta da miyan taushe. A kicin ta ci abinci saboda yunwa, kannan ta yi wanka ta fito tana zagaye falo. Wata 'yar hanya ta gani cikin falon, za ta taka ƙafarta zuwa wurin kenan ta ji an buɗe ƙofar falo. Da gudu ta dawo kicin ta faɗa ta soma wanke-wanken kayan da ta ɓata. Tahir kuwa jin motsi a kicin ya san ita ce a ciki. Shiga yayi tare da kaiwa ɗuwawunta mari ya ce, "Tsohuwar matata, ya aka yi ne? Kin kammala girkin?" Cikin tsoro jikinta na rawa ta ce, "Eh, na gama tun ɗazu." "Okay, kawo min, ina jira." Ya fita, lemun juice ya ɗauka cikin firij ya zuba wani garin magani ya jijjiga kannan ya zuba a kofi. Tana fitowa ta zuba mai abinci ta kawo mai ruwa, ya ce, "Ɗauki lemun nan ki shanye." Jiki na rawa ta ɗauki kwaf ɗin ta shanye. Kannan ya ce, "Tafi zuwa wanka, ga nan zuwa, tsirara nake son ganin ki, idan na tarar da ke da kaya." Jiki na rawa ta bar gurin, shi kuma ya fara cin abinci. Wanka ta sake yi kannan ta zauna kan bed tsirara tana jiransa, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Tana nan zaune ta fara jin gabanta na mata wani ƙaiƙayi, wani abu na mata yawo. Sai ga Tahir ya shigo, kallo ɗaya mata ya saki dariya saboda ya ga maganin ya fara aiki. Haurawa ya kan bed tare da janyo ta yana laluba breast ɗinta. Bai ɗauki wani lokaci yana wasa da ita ba ya afka mata yana caccakanta. Wannan
Lokacin Inna Talatu ta ji daɗi ba wahala ba. Ihunsu kawai ke tashi a room ɗin. Sun jima tare kafin komai ya lafa. Wanka ya yi kannan ya bar ɗakin zuwa nashi.
Kaya saka ya bar gidan. Inna Talatu kuwa wanka ta yi kannan ta saka kaya ta fito saboda ta ji fitarsa a gidan. Wannan hanyar ta koma ta nufi wata 'yar hanya madaidaiciyar ƙofa. Ɓangaren Hajara kuwa yanzu babu abin da suke aikata banda caccakar juna. A haka har wataran suka fita gurin hutawa, a nan suka haɗu da wata Hajiya Turai. Saboda tana ganin su ta ji masifar sha'awar su. Kasa daurewa ta yi sai da ta kai inda suke, cikin salon wayewa da iya bariki ta yi musu magana suka gaisa. Ta saka aka kawo musu kayan ciye-ciye kamar wacce ta san su. Ta saki jiki sai fira take yi da su. Wayar ta ce ta yi ringing, dubawa ta yi ganin sunan MD ta ɗauka tana magana. "Kaga MD, kayan miliyan 200,000 na yi oda, har yanzu ba su ƙaraso ba. An sauke kaya a Lagos, saboda haka ka je can ka yi duk abin da ya dace akan kayana su iso zuwa nan da gobe." Ta kashe wayar tana faɗin, "Ku yi haƙuri fa na dame ku da surutu." Suka ce ba komai. Ita ta biya kuɗin har abin da suka ci kannan ta yi musu sallama za ta tafi. Laure ta ce, "Hajiya, ko sunanki baki gaya mana ba." Murmushi ta yi kannan ta riƙo hannuwansu tana murza ta ce, "Sunana Hajiya Turai, a nan Abuja nake." Hajara kuwa tunda ta fara murza musu tafin hannu gaba ɗaya ta rikice. Laure ta ce, "Masha Allah, unguwarmu ɗaya fa, sunana Laure. Wannan kuma sunanta Hajara." Safa fuskar Hajara ta yi saboda ta fuskanci halin da take ciki. Ta ce, "Wow, nice name, my sugar babies. Yaushe za ku kawo min ziyara?"
Hajara ta ce, "Duk lokacin da kike buƙata za mu zo." Turai ta ce, "Ok, ga katin gidana. Zan jira ku ƙarfe 7n dare. Yanzu akwai inda zan je." Karɓa suka yi kannan ta dire musu rafar 200,000 ta ce, "Ga wannan ku sha mai." Ta bar wurin saboda ta samu abin da take nema. Laure ta kalli Hajara ta ce, "Ƙawata, gaskiya dole mu je wannan gayyatar da aka yi mana. Maybe mu samu abin da ya fi wannan." Hajara ce, "Ai ko bata gayyace mu ba za mu je kai mata ziyara." Key ɗin motar Hajara ta ɗauka suka bar wurin. Gida suka nufa saboda magariba ta kawo jiki. Wanka suka yi kannan Hajara ta ɗauko musu wasu 'yan iskan kaya. Gaba ɗaya kayan ana ganin jikinsu, da su da babu duk ɗaya ne. After dress suka tsaura akan kayan suka shafe jikinsu da mayukan turare. Ƙarfe 7 suka fita zuwa gidan Hajiya Turai. Da zuwansu suka baiwa gateman
katin da ta basu, ya wangale musu gate suka shiga, shi kuma ya yi musu jagora har zuwa cikin falon gidan kannan ya fita. Fan ce ta ce su haura sama, ta sanar da ita ta yi baƙi. Sama suka haura da su Laure, sai baza idanu suke ganin dukiyar da aka narka a gidan. Wani katafaren falo aka sauke su, har ya fi na farko haɗuwa da komai, sai raba idanu suke. Kayan taɓa aka kawo musu, lemon juice, kannan PA ta tsaya jiran Turai. Bata jima ba ta fito cikin wasu arnayen kayan bacci, babu abin da suka ɓoye a jikinta sai ƙamshi take. Kallon PA ta yi kannan ta ce, "Ki tafi kawai, sai gobe." "Okay, thank you, madam." Ta fita. Turai ta kalli su Hajara, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sannun ku da zuwa, sugar babes." Washe baki suka yi. "Yauwa, sannu Hajiya, an fito lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Ya na gan ku ba ku ci komi ba? Idan wannan bai muku ba na sa a kawo muku duk abin da kuke buƙata." Laura ta ce, "A'a Hajiya, wannan ma is okay," ta faɗi tana kai cup ɗin juice bakinta, ita ma Hajar haka. Murmushi ta yi kannan tana jan su da hira har suka fara cin abin da aka ajiye musu. Bedroom ta shiga ta ɗauko wayarta da ke ringing, ɗauka ta yi tare da sauka falon ƙasa. Bayan ta kammala wayan ne ta sallami 'yan aikinta, ko ya kama gabansa, kannan ta dawo saboda ta san lokacin maganin da ta saka musu cikin abinci da lemu ya fara aiki. Tana shigowa falon tsakiyar su ta zauna ta ce, "Bara na zauna ku yi min tausa na gani. Cikin ku duk wacce ta fi iyawa tana da kyauta ta musamman." Hajara da Laure suka haɗa baki gurin faɗin, "Aiko za ki sha mamaki, Hajiya." Tashi suka yi ta kwanta. Hajara ta ce, "Kan bed ya fi daɗin tausa gaskiya." Turai ta ce, "Okay, mu je." Bedroom ɗinta suka shiga. Wow, komi da ke cikin ɗakin ya haɗu, ga ƙamshin turare da ke tashi. Kan bed ta kwanta suka zauna gefenta tare da fara mata tausa cikin salon mai kashe jiki. A hankali suka cire mata rigar bacci suna matsa mata manyan mazaunanta, gaba ɗaya wata muguwar sha'awa suke ji. Laure ta kasa daurewa kawai ta kama breast ɗin Hajiya Turai tana matsa. Nishi Turai ta saki tare da limshe idanu. Ganin haka ita ma Hajara ta kama ɗayan ta tura a baki tana tsotsa. Suna shafar jikinta ko ta ko ina, ita ko nishi kawai take, sai da suka gamsar da juna sosai hankalinsu ya dawo jikinsu kannan suka yi wanka. Kaya ta ba su sabbi suka saka. Drawer ta buɗe ta zubo musu manyan kuɗaɗe tare da sarƙoƙi da abayoyi, turaruka, duk kayan shafe-shafe na mata. Ta baiwa kowacce ƙatuwar jaka. Godiya suka yi mata sosai. Ta ce, "Babu komai, in dai kuna zuwa kuna biya min buƙata fiye da haka zan ba ku wannan, alƙawari ne muku, tukuici ne abin da kuka yi min. Zuwa gobe idan kun zo za mu yi magana." Har bakin gate ta raka su nan ta koma cikin gida. Ɓangaren Hajiya Sara kuwa dare na yi ta rufe ƙofar falo saboda kar Daddy ya zo neman ta. Haka ta buɗe ƙafa kare ya sadu da ita kamar Ta mutu, kannan suka yi barci. Washe gari da safe ta bar gidan tare da rufe ƙofar falon ta kar 'yan aiki su shigo mata. Samha kuwa sai yau Sumi ta kira ta ta sanar da ita yau za ta da insha Allahu malam ya kammala komi. Lokacin Aman na kwance akan doguwar kujera. Fatan dawowa lafiya ta yi wa Sumi kannan suka yi sallama. Ƙarfe 5 na yamma Sumi ta zo gidanta. Samha ta yi mata tarba ta musamman, abinci da ruwa ta kawo mata. Bayan ta huta ne ta baiwa Samha galan ɗin magani tare da wani garin magani da zuma farar saƙa. Ta ce, "Yanzu ki fara bashi ruwan magani. Idan za ku kwanta barci ki haɗa wannan garin maganin da zuma tare da ruwan Zamzam ki bashi ya sha, sauran ki shafa mai jiki da shi tun safe, kannan ki zuba wannan garin ki masa wanka da shi. Haka za ki mai kullum har maganin ya ƙare." Godiya sosai Samha ta yi mata kannan ta ce Aman na samun lafiya za su je Taraba a yi wa malam godiya. 19 na arziki Samha ta yi wa Sumi kannan ta wuce gida. Maganin ya haɗawa Aman kamar yadda Sumi ta yi mata bayani. Nan suna nan zaune yatsun Aman na ƙafa suka fara motsi. Ya ce, "Sam, kalli ƙafata ki gani." Kallo ta yi tana fasa ihu, ta rungume shi tana yi wa Allah godiya, sannan ce, "Allah ya saka ma wannan bawan Allah da alkhairi. Ita kuma Sumi Allah ka bata miji na gari mai albarka. Allah ya bata ladan wannan taimakon da ta yi." Ya ce, "Amin ya rabbi." Da za su shiga bacci ta ƙara bashi magani, ta yi duk abin da aka ce kannan suka kwanta. Ɓangaren Inna Talatu kuwa cikin sanda take tafiya, hannu ta ɗaura kan ƙofar ta murza ƙofar ta buɗe. Duhu ne a cikin ɗakin, komi baka gani, wani wari ne da ke hancinta. Laluba wurin kunna haske ta yi ta kunna, idonta suka yi mummunan gani. A razana ta kashe wutar ta fito da gudu, manta ta yi ƙofar a buɗe take. Kannan ta rufe ta dawo falo, sai haki take kamar wacce ta yi gudun ceton rai. Idonta na ƙara hasko mata abin da ta gani. Sai ta zabura ta fashe da kuka tana faɗin, "O ni Talatu, yau na ga mutuwa da ido na, wannan masifa da me ta kama? Tun da nike ban taɓa ganin wannan mugun abu ba. Ni ma na san haka ƙarshe na zai kasance, na shiga uku, wa zai fitar da ni cikin wannan bala'in da na jefa kaina? Tahir, Allah dai ya tsine uwar da ta kawo ka duniya albarka, Allah ya tona maka asiri, ɗan iskan yaro mayaudari mai zubin mayu. Allah ya sa a watsa mai ruwan batir kowa ya huta da wannan shegiyar fuskar ya yaudare ni."